Ɗaya daga cikin ɗaliban da 'yan bindiga suka sace a garin Kuriga na jihar Kaduna ya bayyana yadda ya tsere daga hannun masu garkuwa da mutanen. A ranar Alhamis da 'yan bindiga suka sace ɗalibai na makarantun firamare da sakandare kimanin 270 a ƙauyen Kuriga na jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kawo yanzu dai ba a ji ɗuriyar inda 'yan bindiga ke garkuwa da ƙananan yaran ba, waɗanda galibinsu 'yan shekaru 5 ne zuwa shekaru 18. Sai dai akwai wasu daga cikin ɗaliban da suka samu tserewa. Mustapha Abubakar ya shaida wa sashen Hausa na BBC cewa 'yan bindiga sun kora su kamar shanu inda suka yi wata doguwar tafiya cikin daji. Ya ce sun fara fama da ƙishin ruwa, wasu daga cikin matan sun fara galabaita suna faɗuwa saboda gajiya. 'Yan bindiga sun yi ta ɗaukar waɗanda suka faɗi tare da ɗora su akan babura. Ya ce a haka suka isa wani babban rafi, suka samu suka sha ruwa kafin daga bisani su ci gaba da tafiya. Ya ce wani jirgin sama ya yi ta zagayawa inda suke, a nan 'yan bindigar suka umarci wanda yake da riga guda biyu kuma su kwanta a ƙasa. Su kansu 'yan bindigar sun gaji, ba su da abin da za su ci, sai tsinkar gauɗe da taura suke yi a dajin suna ci. Mustapha bayan ya kubuto ne ya ce sai ya haɗu da wani tsoho da yake tafiya da ƙyar, inda ya nuna masa hanyar da za ta kai shi bakin titi ko wani garin domin ya samu ruwan sha. Firaministan da gwamnatin mulkin soja ta ƙasar Chad ta naɗa, Success Masra, ya sanar da takararsa a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Mayu. Hakan na zuwa ne kwanaki 8 bayan da shugaban riƙon ƙwarya, Janar Muhammad Idris Deby, ya bayyana aniyarsa na tsayawa takarar zaɓen. Masara, wanda tsohon ɗan adawa ne, ya sanya hannu kan yarjejeniyar sulhu da Muhammad Deby kafin a naɗa shi firaminista a ranar 1 ga watan Janairu. 'Yan adawa na ƙasar dai sun yi Allah wadai da takarar firaministan, wanda suka ce tsari ne da aka yi domin ƙara kwarjinin nasarar da Muhammad Deby ɗin zai samu a zaɓen. Masar da ya bar mukaminsa na babban jami'i a Bankin Raya Afirka AFDB, da ya kafa jam'iyyarsa ta Les Transformers a shekarar 2018, ya kuma kasance ɗaya daga cikin manyan masu adawa da Marshal Idris Deby Itno, wanda 'yan tawaye suka kashe a ranar 19 ga watan Afrilu a shekarar 2021. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ƙaddamar da shirin bada lamunin karatu ga ɗalibai a ranar Alhamis mai zuwa. Kakakin shugaban Ajuri Ngelale ne ya bayyana haka yayin zantawarsa da tashar talabijin ta TBC a jiya Lahadi. Idan za a iya tunawa dai, shugaba Tinubu ya rattaba hannu kan dokar samar da lamunin karatun marar ruwa tun a 12 ga watan Yunin 2023, amma aka gagara ƙaddamarwa saboda rashin kuɗi. Manufar shirin dai shine tallafawa masu ƙaramin ƙarfi yadda za su yi karatu cikin sauƙi. To sai dai tun kafin a fara shirin, ƙungiyoyin malamai da na fafutukar kare haƙƙin ɗan adam suka caccaki shirin da suka ce da wuya ɗan talaka ya iya cin moriyarsa saboda tsauraran sharuɗan da aka gindaya kafin karɓar bashin. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya sauya sunan shahararren marubucin Hausan nan Malam Abubakar Imam daga filin jirgin saman da ke Minna da sunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ƙasa da shekara guda da sanya sunan. Wannan na zuwa ne gabanin ziyarar aiki da Tinubun zai kai jihar domin buɗe wasu ayyukan gwamnatin tarayya da na gwamnatin jiha. Kwamishinan masana'antu da kasuwanci da zuba jari na jihar Aminu Takuma shi ne ya bayyana haka ga manema labarai. Kwamishinan ya ce sauya sunan ya biyo bayan irin kulawar da jihar ke samu ne daga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A bara ne dai gwamnatin tarayya ta umarci hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAN da ta sauya sunayen wasu filayen jiragen sama 15 zuwa wasu fitattun mutane a ƙasar nan, ciki har da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wata mata Folashade Nimatullah ta rasa ranta a jihar Legas bayan da ta faki ido ta fada cikin teku daga ƙaramin jirgin kwale-kwalen da take ciki ana tsaka da tafiya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Legas Benjamin Hundeyin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan cewa wani mai suna Razak ne ya kawo rahoton abin da ya faru da ƙarfe 8 na safiyar Lahadi, kuma har kawo yanzu ba su ga gawar marigayiyar ba. Wani da abin ya faru akan idonsa ya ce da ƙarfe 10 na daren Asabar wata Folashade Nimatullah ta hau kwale-kwalen daga Isuti Igando a jihar Legas zuwa Totowu da ke jihar Ogun. Kuma ana tsakar tafiya ne ba tare da kowa ya ankara ba, sai kawai aka ga ta cire rigar kariyar da ke jikinta ta kuma tsumbula cikin ruwan teku, inda ta bar wata jakar leda mai ɗauke da katin asibiti da wasu 'yan magunguna da kuma maganin nan da ake kashe kai da shi, wato sniper. Kakakin 'yan sandan ya ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin tare da ƙoƙarin gano 'yan uwan marigayiyar. Dubban mutane a Netherlands ne suka yi zanga-zanga kan ziyarar da shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya kai ƙasar.
Masu zanga-zanga suna kuma adawa da kasancewar wani mutum-mutumi na Isra'ila a Gaza. Isaac Herzog ya kai ziyara Netherlands ne domin halartar bikin sake buɗe wani gidan tarihi. Wasu daga cikin mutanen da ke adawa da ziyarar shugaban Isra'ilan sun kasance Yahudawa, kuma sun yi ta rera waƙoƙi da ke zargin shugaban da aikata kisan ƙare dangi kan Falasɗinawa. Mr. Herzog dai ya yi gargaɗi kan ƙaruwar musgunawa da ake yi wa Yahudawa. Ya yi kira kuma da a saki Yahudawan da Hamas ɗin ta garkuwa da su. 'Yan sanda a Burtaniya sun cafke wani mutum da ya gabza motarsa da ƙofar fadan masarautar ƙasar ta Buckingham da ke birnin London a Asabar ɗin ƙarshen makon nan. Bayan cafke shi kuma suka wuce da shi zuwa asibiti domin duba lafiyarsa, in ji 'yan sandan, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito. Ko a watan Mayun bara ma an kama wani mai shekaru 43 da ya gabza motarsa da ƙofar fadar Firaministan ƙasar Rishi Sunak da ke Downing Street.